Mata, ga wani haɗin. Eh, duk matar da take samun waɗannan matsaloli, ina kamar na taɓa ba da taimako, amma zan ƙara maimaitawa duba da yanayin tambayoyi. Na gaya muku duk tambaya ta yawa ta yawa, to sai in tattara tambayoyin sai in zo in ba da abin ga. Idan har kin san kina fama da ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba ko tusar gaba ko buɗewar gaba, ki ɗauki waɗannan abubuwan guda biyu, ki je ki riƙa tafasa su. Idan suka huce suka yi ɗumi, ki riƙa zama a ciki, baiwar Allah, kullum da safe. In Allah ya yarda, duk yadda kike samun ƙaiƙayi, duk yadda kike samun ƙuraje, duk yadda kike samun bashi, duk yadda kike samun tusar gaba, in Allah ya yarda wata guda cir ki riƙa yi, za ki ga taimako daga Allah. Wasu abubuwa ne za ki haɗa, kuma ya ake haɗa su, kuma an haɗa su ya ake amfani da su? Shine da farko za ki samu garin hulba. Hulba dai, eh, kun dai santa hulba. To a samu garin hulba. Bari miki haɗi na ɗaya. Wannan haɗin shine daidai irin haɗin da za ki iya zama a ciki. Akwai wanda za su suke complain suka cewa ba su suna da ƙiba, ba za su iya zuba shi a baho ko a wani abu su zauna ba. To za ki riƙa yi, za ki iya yin tsarki da shi. Amma tsarki ba irin tsarki na adatan na al'ada da muka sani ba, a yi tsarki a a'a, za ki ta zubawa, ki ta zubawa har ruwan ya salabce. Za ki samu garin hulba cokali 4, babban cokali. Sai ki samu garin magarya, ganyen magarya. Idan kuma kina da samsamin ganyen shi kenan. In babu, so garin na ganyen magarya shi ma za ki samu cokali 5, sai ki haɗa. Ruwan da za ki sa, ana son ki samu ruwa ne aƙalla lita 2, shine rabin galan. So da yawa mutane suna ta tambaya na menene lita. Wannan shine lita 2, rabin galan kenan. Kun gan shi? To wannan shine rabin galan cikin wannan. Muna da galan galan mai cin lita 4, shi yafi yawa generally. So wannan rabin galan shi za a samu, sai a zuba, sai a tafasa. So in aka tafasa shi, shikenan, ba sai kin tace ba. In gari ne baya buƙatar tacewa. In kuma ganyen magaryan ne kika samu, to shi in kika tafasa za ki tsama wake shi ganyen, sai ki zauna a ciki. Ki zuba a ɗan wani baho, sai ki zauna ki ɗan minti 30 ko minti goma sha 25, sai ki tashi. Gobe ma ki ƙara yi. Ki ci gaba da yi. Duk waɗannan alamomin da muka lissafa, bi iznillahi rabbi, in dai kina yi su sai kin neme su tas kin rasa. Ƙaiƙayi ne, ƙuraje ne, bashin gaba ne, tusar gaba ne, in Allah ya yarda kika ci gaba da yin wannan za ki neme su ki rasa. To idan an ji, sai ki sanar da ƴar uwarki ita ma ta yi, ki sanar da abokan abokiyarki ita ma ta yi, ki sanar da al'umma annabi su ma su yi. Wannan shine ribar. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Sai kuma kun ji mu a wani karan. Maza mu gyara. Ma'assalam.